خطوبي أسودا بعزم أكيد وصبر الجبال.
They said ya kamata muke magana, muna bayanin da zamu yanzu, muna so mu yi magana ne akan muhimmanci, no, muhimmanci na motsa jiki gaba ɗaya. Pretend as if you are understanding what I dey talk. Muhimmanci na motsa jiki gaba ɗaya, abun da ya kawo mu kenan a wannan fili namu na TV Africa a yau. Abun da za mu nuna musu yanzu bayani ne na yanda ake, mun ɗauko daga sashe na ƙwallon ƙafa ta farko a cikin hanyoyinmu na motsa jiki da za mu bayar a gaba. Akwai ƙwallon ƙafa, akwai kuma abubuwa da dama wanda nan gaba za mu kawo su insha Allah. Yawa. So yanda za mu fara ta a yanzu, za mu nuna musu ne shin yaya ne ake fara buga ƙwallon ƙafa. Kawai za ka fara ƙwallon ƙafa ne don ra'ayinka, ko kuma ka saka ta a kanka cewan ƙwallon ƙafa wato abu ne mai sauƙi. Tana tafiya ga lafiyanmu, ga lafiyan kowa. Tana tafiya ga lafiyanmu da lafiyan kowa. Wannan 'yan wasa da muka ajiye a nan, wannan 'yan wasa da muka ajiye su a nan, muna so mu nuna misalai wa mutane yanda ake buga ƙwallon ƙafa daga farkonta har ya zuwa ɗan wasu abubuwa gaba kaɗan wanda ake yin ta a ciki. Mu nuna mutane ba haka kawai ake fara ƙwallon ƙafa ba tare da wani ɗan motsa jiki ba. Motsa jiki yana da muhimmanci sosai, kuma kafin ka motsa jikinka ya kamata ka san yadda za ka motsa jikinka, saboda jikinka yana da gaɓaɓuwa da yawa wanda idan ka je ga cewan za ka yi masa abu ba tare da ka sanar da shi ba, za ka iya wahalar da kanka, za ka iya samun ciwo wanda zai ɗauke ka dogon lokaci. In baka yi sa'a ba zai ɗauke ka ga har ƙarshen rayuwanka ba za ka samu kwanciyan hankali wa lafiyan jikinka ba. A abubuwan da za mu ɗan nuna kaɗan daga cikin wannan motsa jiki na ƙwallon ƙafa, akwai wato harkoki na yau da kullum a cikin ƙwallon ƙafa wanda Turawa suke kiransa basic skills. Sa'an nan kuma akwai yanda ake motsa jiki ba tare da ka ƙuntata ma wani ɓangare daga jikinka ba, wato farinsa kenan. Sa'an nan kuma akwai yanda asalin yanda za ka yi amfani da ƙwallon ƙafa a cikin fili lokacin da ka zo za ka buga ƙwallon ƙafa. Nan gaba kuma za mu kawo muku bayani kaɗan daga cikin muhimmanci na asalin shi motsa jiki gaba ɗaya. To, ina so ku ɗan, ina so za mu ɗan fara, yawa, za mu ɗan fara miƙa jikinmu parallel line. Ai layi wannan, ba ni ƙwallo guda ɗaya nan. Ba ni wannan ƙwallon. Buɗa, kowa ya ba mu ɗan kowa gap. Kowa ya ɗan ba mu ɗan kowa gap. Lawal, a ƙwallonka. Aywa. Masha Allah. A duk lokacin da muka zo za mu fara ƙwallon ƙafa, ya kasance dole kafin ka fara buga ta, ka motsa jikinka. Yaya za ka motsa jikinka? Sa'ilin da za ka motsa jikinka nan, za ka motsa ta gaba ɗaya ne ko kuma za ka ba ta lokaci? A'a, ya kamata a ba ta lokaci. Komi yana samun lokaci, kowane gaɓa ka sanar da shi cewan za ka yi amfani da shi wurin guje-guje, wurin motsa jiki. Ba wai za ka hau masa ba ne kara zube haka kawai, saboda za ka iya kuntata wa kanka kamar yadda muka faɗa a baya. Za mu ɗan ba da misali kaɗan daga cikin motsa jiki. Shin yaya za mu abin nan? Ya kamata a ce kamar yadda muke yanzu a haka, Ka tsaya, expand your legs, guys. Open your legs a little bit. Then hannun dama, we start from our right hand. Za ku yi abun da na yi. Za ku yi abun da na yi duk lokacin da na motsa jikina, za ku bi ni. You do as I do, guys. We start from our right hand. Mu ringa motsa hannunmu a haka. Wannan motsa hannu da muke yi, aba ce wanda mutum zai ɗauke ta ba wani abu ne wanda kake jinta ba. Shi da'iman jini da yake jikinka ba lalle ne kai kasancewan yana sanin abun da kai baka sani ba. Shi lokacin da kake motsa shi, shi yana ji. Ba zai sanar da kai ba sai ka ci gaba kana ba shi lokaci. A gaba shi ma zai sanar da kai, kuma lokacin da ya tashi zai sanar da kai cewan ya ji abun da kake gaya masa a baya ɗin nan, kai ma za ka ke tambayan kanka cewan a'a, yaushe ne har ka yi amfani da shi wanda yake baka wannan sakamako a wannan lokaci, saboda za ka ji jikinka daga baya ya sake. Yes, as we dey do. Za mu je ga kafaɗa, to the elbow. Hannun dama kawai, only the right hand. Mu canja zuwa hagu, we change it to the left. Za mu koma ga rabin jiki. Wannan kaɗan ne muka kawo daga sama saboda muna so mu ɗan yi takaitattun bayani ne akan yadda ake soma su. Kamar yadda muka bayar na hannaye da sauransu, akwai da yawa wanda za ka yi su saboda ka motsa jikinka da kyau yadda ya kamata. Mun ɗan kawo su ne saboda ƙarancin lokaci da yake gabanmu. Shi yasa za mu yi a gurguje mu koma ga kwiɓi. Kwiɓi. We shake our waist to the right, to the right, to the right, slowly, a hankali, a hankali. Mu canja shi zuwa hagu, change it to the left, slowly, a hankali. Muna nan akan kwiɓinmu, amma za mu canja yanayin yadda muke motsa shi. Za mu je sama da ƙasa. We are going off and down, slowly, a hankali. Down, off, sama da ƙasa, mu je tare. Sama, ƙasa, sama. Za mu koma ɓangare na ƙafafuwa. Kamar yadda nake muku bayani, a taƙaice muke yin abubuwanmu, muke nuna ma mutane yadda ya kamata a fara su. Ba haka kawai ake farawa ba. Za mu koma ga ƙafa, sannan ba za mu yi shi gaba ɗaya ba. We are not going to do it fully, in a halfway for demonstration. Gwadawa muke yi. Dama, right, halfway. Kar mu yi tsanani a kan shi. Don't push it too much. It will going to pain you. Slowly, a hankali. Mu canza zuwa hannun a kafanmu na hagu. A hankali kamar yadda muka fara. Za mu koma kuma zuwa ga ainihin ƙasan ƙafanmu. We are going together. Za mu tafi tare. Kanka a sama. Duk lokacin da ka ɗaga kanka sama, kana ba wa kanka ne, wato kana ba wa kanka sararin yadda za ka samu asalin yadda ake so jikinka ya miƙe maka yadda kake buƙata. Kai a sama, your head up, guys.
We are going off. Muna zuwa sama. Za mu kuma komawa kaɗan. Slowly. We are going up. Muna dawowa sama. Za mu kuma koma ƙasa. Again, we are going back. Slowly. Ok, mu tsaya, stand still. Mun ba da bayani yanda ake fara motsa jiki daga sama zuwa ƙasa. Za mu ɗan kawo misali kuma yanda za a fara gudu. Kamar yanda wasu suke yin kuskure wurin ɗaukan gudu kai tsaye ba tare da nazari da faɗa wa kansu cewan a'a, ba haka ya kamata in fara gudu ba. Kamata ya yi in zan fara gudun nan, shi ma yana cikin sanarwa jiki cewan ina so in yi gudu, ina so in yi gudu. Duk lokacin da ka sanarwa jikinka cewan kana so ka yi gudu, to jikinka ma zai taimaka maka wurin cewan zan taimake ka ka yi gudu kafin ka fara hawa masa kan ƙwallo. Wannan muna ba da misali ne duk akan yadda ake farawa kafin a zo ga buga ƙwallon ƙafa. Za mu fara daga can kan layi zuwa tsakiyar fili saboda mun ɗan nuna wasu misalanmu ga mutanen da suke kallonmu. We are going back there from the edge. We are going to do a little jogging to demonstrate. Lawal, you start from there. From edge, yeah. Za mu ke ɗan jogging ne kaɗan-kaɗan har ya zuwa wurin ƙwallonmu. We start from here until we reach where our balls are. Our balls are there. So we start from here until we reach the balls. And we are going slowly. Za mu je ne kaɗan-kaɗan saboda muna ba mu mutane ne misalin yanda ake ɗaukan abubuwan. Aba ce wanda wasu daman yana jikinsu, wasu kullum suna yi, akwai wanda ba sa yi ko kuma ba su san yadda za su yi su fara shi ba. Shi yasa muke so mu ba su misalan yadda za su yi su fara shi. Kamar yadda muka faɗa, za mu fara kamar yadda muke ɗan motsa jikinmu. We are jumping, guys. Slowly, slowly. Za mu je wurin balls ɗinmu a can yadda suke, sai mu sake dawowa. Okay, let's go, guys. Slowly. A hankali, kaɗan kaɗan, kaɗan kaɗan, muna tare, mu je tare. Let's go together, together, the same line. Za mu koma. Ok, za mu koma. In mun je wurin ƙwallayenmu za mu tsaya saboda mu kawo ɗan wasu misalai a taƙaice su ma. We are staying. Okay. Face me, guys. A kalle ni. Mun ba da misali yadda ake fara motsa jiki kafin a je ga buga ƙwallon ƙafa. Kamar yadda muka motsa jikinmu a yanzu, mun sanarwa sashin jikinmu cewan muna so mu buga ƙwallon ƙafa ko kuma muna so mu yi wani abu wanda ba ta sashin ƙwallon ƙafa yake ba, saboda dukkanin abubuwan da za ka yi akwai yadda kake fara su. Amma kamar yadda muke bayani yanzu a nan, muna bayani ne akan ƙwallon ƙafa. Mun motsa jikinmu, muna so mu nuna cewan muna so mu buga ƙwallon ƙafa. Shin yaya ake buga ƙwallon ƙafa?
بعزم أكيد وصبر الجبال.